One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
يا سيدي نحن من أحبابك رسول الله نحن من
Ɓangare.
To a labaran nishaɗin namu na yau, jaruma Momee Gombe ta karyata batun yadda ake jingina mata, inda ta ce ita bata taɓa haihuwa ba. A satin nan ne dai ake ta yawo da wasu hotuna na jaruma Momee Gombe tare da wata yarinya da ba za ta gaza shekaru 4 zuwa 5 ba, inda kuma ake bayyana cewa yarta ce ta fari, wanda cikin kankanin lokaci hotunan suka karaɗe shafukan sada zumunta. Ko da yake mun samu labarin Momee Gombe ta taɓa aure har sau biyu, amma bamu da labarin cewa ta haifi ya mai wannan shekaru. Sai dai kuma mun ga hotunan da ta wallafa a shafinta har guda biyar tare da wannan yarinya, kana ta rubuta cewa ina taya ki murna da zagayowar ranar haihuwa 'yata. Domin jin gaskiyar wannan al'amari, tashar Tsakar Gida ta tattauna da jarumar domin jin gaskiyar yadda abin yake, inda jarumar ta bayyana cewa ita bata taɓa haihuwa ba, surutu ne kawai irin na 'yan midiya, amma ba yarta bace. Ta ƙara da cewa suna ɗaukar wani shirin fim ne a wani fili, yarinyar suka zo da 'yan uwanta domin ɗaukar hotunan birthday ɗinta, sai yarinyar ta burge ta, hakan yasa suka yi hotunan tare. Zai zama dai labari ne mai ɗaukar hankalin gaske a ce jaruma mai taka rawa da waƙa a fina-finai a matsayin budurwa, amma tana da 'ya ko 'ya'ya, domin ana samun irin haka da yawa a cikin jarumai mata, wasu na ɓoyewa, wasu kuma na bayyanawa. Amma a ɓangaren jaruma Momee Gombe ta ce allamfar wannan ya ba ta bace, sai dai abu wani sarkin. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, dan Allah kar ki ja ba.
Alamin on the mix.
Na san kina sona,